Jiya abun da ya faru a Mali, ba wai 'yan ta'adda ba ne sun zo su ɗan kakkashe wasu sojawa ko kuma su ɓata wani abu. Jiya abun da aka yi a Mali, sun zo ne su yi coup d'etat, sun zo ne su ɗauki Mali, Mali ta zama musu kamar yadda suka yi ma Syrie. Assalamu alaikum warahmatullah. Labari mara daɗi shine daga hukumar Mali na cewa rasuwan ministan tsaro General Sadio Camara ta tabbata. Bayani daga hukumar Mali ya hito a hari da aka kai na 'yan ta'adda a Mali. A nan nake so ta yi kun gani wannan hoton a wani taro da aka yi wanda na samu na haɗu da General Sadio Camara, da ya gaya mini wata magana wanda har abada, ko yana raye ko baya raye, ba zan taɓa mantawa da ita ba. Hoton nan da kuke gani an ɗauke shi ne a Egypt, a wata ziyara da General Sadio Camara suka yi a Egypt tare da tawagan ministan harkokin wajen Mali, kuma ina cikin wanda aka gayyata su zo su halarci taron da tawagan Mali ta yi da mutanenta na 'yan Mali. Da sunan Niger, kuma sannan akwai wani na uku wanda shi kuma ya zo ne da sunan Burkina Faso. Da aka bani magana a wani lokacin, kasa magana ne tunda hawaye suka cika mini ido na tunanin a lokacin da na gani cewa wa'innan su General Sadio Camara su ne lokacin da aka so a kawo mana yaƙi suka tashi tsaye da su da Burkina Faso, suka ce in an taɓa Niger kamar an taɓa su ne, wanda kuma daga nan ne sojawan ECOWAS da barazanar ƙasar Faransa ta ji haye. Na yi mushi dai kawai magana da ya kasa na tun da cikin kuka ne ban yi ba. Bayan an ƙare dogon rencontre tare da su da tawagan, tare da tawagan ƙasar Mali da mutanensu, sai wurin ɗaukan fotuna da muka gaisa, hannuna yana hannun General Sadio Camara, na ce mishi mun gode da abin da suka yi mana da kariyar da suka yi mana mu 'yan Niger. Abun da General Sadio Camara ya ce mini shine na cewa ba su yi wannan kariyan ba don Niger. Ya ce su ma kaman cikin diplomasi ne ya bani wannan amsa. Ya ce sun yi wannan kariyan, sun ba mu wannan kariyan don su kare kansu. Kaman da Faransai haka ne ya ce "On a fait ça pour nous aussi." To yau General Sadio Camara babu shi, kuma ya rasu a hilin daga, ya rasu a hari da aka kawo mishi na 'yan ta'adda, kuma ya mutu shahid, ya mutu kenan, wanda insha Allah muna fatan haka, muna yi mishi addu'a haka, zai shiga cikin gidan aljanna insha Allah. Jinin Sadio Camara kaman shi kaman jinin duka sojawa da ya zube a wannan yaƙi na samun 'yancin kai da ake yi. Ba yanzu zai tsaya ba, ba shine na farko ba, shine na ƙarshe ba. Kenan don mu san da cewa sabuwan tafiyan nan, sabuwan mulkin mallaka da ake so a kawo mana, wai ba ana tunanin zai a yi shi ba ne. Abu ne wanda déjà ya fara. Anan kira musamman ma ga sojawanmu na Niger, wanda shekara 3 nan har yanzu sun ɗaga ma wasu 'yan siyasan ƙasarmu ƙafa, suna sanyi-sanyi, da kuma dukkan ma'aikata wanda yau aka ba su amana na tafiya da harkan ƙasarmu Niger suna munafunci ko suna sanyi-sanyi. To musamman ma sojawanmu, ku san da cewa recolonisation kin Afrique tana yi, ana yin ta ne, wai ba za su zo su yi ba ne. Mulkin mallaka déjà Faransa tana nan tana yin shi ne a cikin ƙasashenmu, kuma musamman ma ƙasashen nan namu uku. Jiya abun da ya faru a Mali, ba wai 'yan ta'adda ba ne sun zo su ɗan kakkashe wasu sojawa ko kuma su ɓata wani abu. Jiya abun da aka yi a Mali, sun zo ne su yi coup d'etat, sun zo ne su ɗauki Mali, Mali ta zama musu kamar yadda suka yi ma Syrie. A kauce da duka wani soja, a kauce da duka wani ɗan siyasa, a kawo ɗan ta'adda a ɗora shi ya yi mulkin Mali. Shine abun da suka zo su yi jiya, Allah kuma bai ba su nasara ba. In sun samu dama za su yi shi a Niger, in sun samu dama za su yi shi a Burkina Faso. Ko 'yan siyasa ko sojawa, kuma musamman ma yau sojawanmu na CNSP, muke ƙara gaya muku ba lokacin sanyi-sanyi ba ne. Shekara 3 sanyi-sanyi ya ƙare. A kewaye da ku cike da munafukan ƙasa wanda kun san su, ba son ku suke ba, ba son Niger suke ba, ba aiki suke don Niger ba. Suna nan suna jiran ma ku faɗi don su su samu su ɗauki wurin. Sannan kuma ku sani, su General Tchiani da mamburkin CNSP, idan irin wannan abun aka so a kawo mana, Ku ne na farko za a kashe. Sadio Camara soji ne, an nemi a kashe kuma sauran sojawa. Kuma Nijar idan aka zo, ku ne za a nemi a kashe, ba 'yan siyasa ba. Kenan lokaci ne na wannan sanyi-sanyin ya kamata a daina shi a ƙare. Kuma ku 'yan siyasa da kuke tunani kuna munahunci wai na cewa idan an ture wa'innan sojawan za a yi wasu 'yan watanni ko a yi zaɓe ko kuma a ba ku wuri, shi ma ku manta. A ƙasashen nan namu guda uku, musamman na AES, duk sojin da ya faɗi yau ko kuma duk 'yan ta'addan da suka ɗauki wata ƙasa wanda ban mu fatan wani abu, to kusan da cewa babu zancen soji, babu zancen 'yan siyasa, 'yan ta'adda ne za a ɗora su mulki ƙasashenmu da a tabbatar da cewa an murƙushe mu kamar shi exactement 100% kamar abin da yake faruwa a Syria. Mun yi kowa sanyi-sanyi a cikin wannan tafiyan ta AES, ba don wani abu ba, don kaman wani kirki da muke da. To sojawanmu, muke ƙara gaya muku na cewa wannan sanyi-sanyin ya ƙare. Dukka wani wanda baya aiki a kau da shi. Lokaci ne a yi aiki da matasa don kariyan ƙasa. Har ma zancen sayan kayayyakin yaƙi ake zancen kaman akwai protocol da yawa na sayan kayayyakin yaƙi, akwai hana mu da ake da yawa na sayan kayayyakin yaƙi. Me zai hana mu riƙa aiki da matasanmu don su fara ƙirƙirarwa? Mu fara yanzu. Akwai matasa wanda suna ƙirƙiro abubuwa a cikin Nijar, muna iya bincikan su, muna iya samun su, ko na'urori tsaro ko kuma wasu kayan yaƙi ko kuma wasu motoci. Miliyarorin da muke ɓatawa muna zuwa muna neman a saida mana kayan yaƙi, mu fara yin su a cikin gida. Iran da kuke gani, mutanenta ne ta kama ma, ta zuba musu kuɗi, ta taso ga ta na yau Iran tana kare kanta. Ƙasar Turkiya wanda kullum muke lallaɓa su saida mana kayan yaƙi, shekara 15 baya ƙasar Turkiya ba ta da wannan ƙarfin. Da Union European suka yi ta ma Turkiya walaƙanci, da zuwan kuma Erdogan tun yana Premier Minister ya canza tunanin 'yan Turki na cewa 'yan Turki su tashi su kama ma kansu. Tun lokacin nan yake finansan matasa, yake finansan projen matasa, ya hudda babban budget wanda kawai ana zuba ma matasa wanda suke research. Yau Turki a cikin duka duniya tana cikin ƙasashen da suke da ƙarfin soji. Me zai hana mu ma mu fara? Babu lokacin wasa, tunda recolonisation, mulkin mallaka, déjà ya fara. In mun zamna haka za a zo a kashe mu. Kuma kam idan ƙasar mu ta faɗi, 'yan ta'adda ne za su riƙe ta, 'yan ta'adda ne za su yi abin da suka ga dama a ƙasar mu. Ƙasashen mu kenan babu su, babu mu, sun kubce mana. Abun kuma da ban mu fatan shi. Allah yi ma General Sadio Camara rahama, kuma na cewa sun kare mu don mu kare su. To mu kuma 'yan Nijar, ƙaramin abun da za mu iya musu shine mu ma mu maida musu wannan kariyan, don insha Allah ya zamanto cewa tafiyan AES kenan tare ne muke yi kuma da gaske ne. Amma mu tashi mu farka, musamman ma sojawanmu na CNSP. Allah ya samu dace.